Amma babu mai tsawatar gare ta. Kaga yarinya cikin gida, amma babu mai yin faɗa gare ta. Ta sa kayan banza, amma uwar ta ce wai zamani ne. Ta kai ƙarfe 2 tana hira na dare, wai zamani ne. Iyayen nata suna raye. Tsakar dare wai ita ke hira, amma wai lokaci ne, amma wai zamani ne, amma wai farin jini ne. Ku ganta da handset, ba za ku ce mata komai ba. Ta sayo wayan 100,000, amma gidan ba a bincikanta. Sannan tana hadayi, maza da mata duk suna ganinta. Ku tambaye ta, ku bincike ta, a ina kika samo handset? To in ta ki faɗi, ku daddake ta, ku mutsike ta, maganar fa amana ce. In kun ki ku yo wannan, in kun ki ku tambaye ta, amma in kun ganta da juna biyu, cikin shege nake nufi. Kar ku tambaye ta, kar ku tsangwame ta, tun da shalele ce, mai farin jini ce, tun da yan lele ce, sannan zamani ne, kuma lokaci ne. Ka ganta da iPhone, gobe Redmi, wataran Samsung ne, wataran Tecno ne. Ka ganta da Vivo mai tsada.
Iyayen na kallo.
Ita ba tallan awara ba,
ba ta komai.
Ita ba tallar masa ba, ba tallar karago ba, ba tallar aleho ba, ba tallar madidi ba, ba tallar doya ba, ba tallar kwai ba, ba tallar cincin ba, ba tallar kaza ba, ba ta tallar fiyo wata, ba tallar kubewa ba, ba mai aikin abinci ba, ba mai aikin ofis ba, ba mai zaman fashago ba, ba ta daka kuma ba surfe. Ita sai baccin banza a gida, ko wanke-wanke aka sata ita sai ta yi gunguni, sannan da yawan tsaki. Kullum sai ta sai kaya sababbi kuma dan karya, wai ita mai fakejin ce. Ke da ba kya sana'ar komai, a ina kika samo yan canji? Uwar ta ce wai zamani ne, uban ya ce wai lokaci ne, sai ta ce wai farin jini ne. Na gaya miki wannan ba soyayya ce ba, na gaya miki wannan ba tarbiyya ce ba. Na faɗa miki ke uwa ba ki riƙe amana ba, har da ma uba bai riƙe amana ba. Na gaya muku wannan keta ce zalla. Abin da ya sa na ce muku keta ce zalla, ba zancen wasa ba. Ba haka maman ki ta rene ki ba, baban ku ya rene ku ba, to yaya kuke yi wa 'ya'yanku irin wannan raino, irin wannan tarbiyyar? Na gaya muku wannan keta ce zalla. In kin mutu kin bar bayan ki da ƙura uwa. In ka mutu ka